Ko kun kawo business ɗinku social media, failing zai yi. Mutane fa tunani suke fa da muddin fa sun kawo business ɗinsu social media suka fara posting, kawai mutane za su fara siyan kayan da suke siyarwa. Da yawa sun gwada kuma sun gano abin ba haka yake ba. Wato akwai wani sirrin kasuwanci a social media da mutane ba sa faɗa muku. Amma ni fa to a wannan bidiyon zan gaya muku abubuwan da suke sa business su yi failing akan social media. Sannan kuma wataƙila in gaya muku a ƙarshen bidiyon ne yadda za ku samu nasara wurin yin kasuwanci akan social media. To in ka kalla ƙarshe, da yawa ba su gama sani yadda platform ɗin da suka zaɓa yake aiki ba. Kamar yanzu kana amfani da TikTok, ai ba kawai posting za ka yi ba kuma sannan kai expecting wai mutane su yi following ɗinka ko kuma su siya abin da kake siyarwa. Dole akwai irin dabarun da ake yi ai. Sannan abin da ya fi kashe ma kasuwanci akan social media ma is low quality content. Saboda kaso 90 cikin 100 yawanci low quality content shi ke ma kashe musu ma business ɗin ma gabaki ɗaya. Saboda sai ga mutum wai ya muku posting video, video ma fa is not clear, wani ma audio ma ba a ma ji da kyau. Wani ma bidiyon ga baki ɗaya ma bai da fasali ma, baka ma san ma meye ake ƙoƙarin yi ba ma wai a bidiyon. Kawai gashi nan ba ma wanda ya fi kular da ni ma kamar wai sai ka ga an yi wa fuska haka. Wai ana wani haka a gaban kyamara, sannan kuma wai kana expecting wai mutane su kalla. Ta yaya? Ni da data na in kalla? Haba, ƙarya ne. Sannan kuma irin wannan sai a zo a same ka a cewa me yasa ba a samun followers ko like ko kuma ba a samun ciniki. Ta yaya mai kallon wannan bidiyon zai ƙaru da wannan bidiyon ko kuma zai ga wani abu da zai burge shi a bidiyon, balantana ma ya ce ya zauna ya yi like? In kuna so ku san yadda ake samun nasara a wurin kasuwanci akan social media, ku tabbata kun yi following ɗina, sannan ku duba bidiyo na a baya, na yi magana a kai sosai.